Fa labarin zafi zafin shi, domin a halin yanzu shugaban ƙasar China Xi Jinping ya ce zai gama halukin da zai tare mai jiragen ruwa idan ya siyo mai daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran. A halin yanzu ba duniya na mamakin gargaɗin da ƙasar China ta yi game da ƙaƙaba ma ƙasar Iran takunkumin da ƙasar Amurka ta ce za ta yi. Ministan harkokin wajen ƙasar China ya ce Beijing ba ta goyon bayan ƙaƙaba ma ƙasar Iran takunkumi ko kuma hana zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar ruwan Hormuz, domin hakan ya saba ma dokan ƙasa da ƙasa. Sannan a rahotannin ya ƙara cewa matakin soja ba zai ƙara haddasa komai ba sai fitina a yankin Gabas Tsakiya. Abu mafi sauƙi shine a koma teburin sulhu. Sannan kuma ya gargaɗi maganan ƙaƙaba ma ƙasar Iran takunkumi, domin 90% na man da China take amfani da shi a Jamhuriyar Musulunci na ƙasar Iran take siye. A ta nan ɓangaren kula ku cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya goyi bayan hare-haren da ƙasar Saudi Arabia ta kai a filin jirgin ƙasar Yemen bayan jirgin saman ƙasar Iran ya sauka a ƙasar. A halin yanzu fa wani babban rikici na ƙoƙarin barkewa tsakanin mayaƙan Houthis da ke Yemen da kuma ƙasar Saudi Arabia. A halin yanzu fa kowa ya san cewa ƙasar Saudi Arabia ba za ta ci riba game da yaƙin da za ta gwabza tsakaninta da Yemen ba, domin mai tangaran ba zai ce zai faɗa da mai tukunyan ƙarfe ba. Kamar yadda kuka sani, karin jaku da nisa, ku liking, ku share ɗin bidiyon nan, mu haɗa a bidiyo na gaba. Duk abin da ya fito game da Jamhuriyar Musulunci, Isra'ila, Amurka, zan fito in sanar da
Wato a lokacin da hankalin duniya ya ɗauku zuwa abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, Rasha tana nan tana ci gaba da wato ainihin lugudan wuta ko sake wasu munanan bama-bamai a ƙasar wato ainihin Ukraine. Inda cikin wannan bidiyo da kuke gani, wani bom ne wanda ƙasar Rasha ta sake a wani gari da ke Ukraine, wannan ɓangaren yankin wato a Zaporizhzhia ne ina ga sunan abun nan da in ban manta ba. A wannan yankin ne cikin wani gari suka sako wannan bom ɗin, wanda adadin nauyin wannan bom ya kai ton 3. Nauyin ton 3. Wannan bama-bamai ne wanda aka yi su tun lokacin Soviet Union. Rasha ta fara fito da su tana amfani da su a wannan lokaci. Hakan kuma ya sa abin da ya sa ƙasar Rasha ta fara fito da waɗannan manya-manyan makaman nata domin ta fara amfani da su a ƙasar wato ainihin Ukraine shine Rasha fa tana so ta yi declaring war da ita da ƙasar Ukraine. Tana so ta ayyana yaƙi. Tunda aka fara waɗannan yaƙe-yaƙe tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine, Rasha ba ta ayyana yaƙi akan ƙasar Ukraine ba. Kawai abin da suka kira abin da suke yi shine wato wani atisaye ne na soja. Wani aiki ne kawai suke yi, ƙaramin aiki na soja, amma ba wai sun yi declaring war ba ne, yaƙi akan wato ainihin ƙasar Ukraine. Inda kuma hakan ya biyo bayan wato ƙasar America ta fara ba ko ta ce za ta ba wato ainihin ƙasar Ukraine, akwai wani wannan bomb ɗin da suke ce ma ko Tomahawk bomb, wanda wato ainihin jiragen ƙasar America suke amfani da shi. Wani dai hatsabibin wato ainihin makami ne na ƙasar America wanda ƙasar America ta ce za ta ba wato ainihin ƙasar Ukraine waɗannan makamai, inda wasu rahotanni su nuna ma ta bayar, wasu kuma suke nuna cewa bata ba da ba. To ganin haka ƙasar wato ainihin ita Rasha take magana cewa fa za ta yi declaring war akan ƙasar wato ainihin Ukraine, za ta fara amfani da manya-manyan makamanta domin dai ta yi maza-maza ta kawo ƙarshen wannan yaƙi da take ja tsawon shekaru tsakaninta da ƙasar Ukraine. Inda kuma har ita ma ƙasar Rasha ta fito ta yi barazanar cewa lalle in har ƙasar America ta bayar ko kuma ta ci gaba da bayar da waɗannan makamai da take ba wato ainihin ƙasar Ukraine a wannan lokaci, to fa ita ma ƙasar Rasha tana da ‘yancin ta ɗauki wato wannan makamin nata hatsabibi wanda Intercontinental Ballistic Missile ne, ICBM, wanda aka fi sani da Oreshnik, za ta ɗauki wannan makamin ta ba ƙasar wato ainihin Iran shi. Ko kun fahimci al'amarin? Ta ce za ta ɗauki wannan makami na Oreshnik da damƙa ma ƙasar Iran. Inda me hakan yake nufi? Hakan yana nufin kenan tunda su ma waɗancan ally naku ne, kuna ɗauka waɗannan makaman kuna basu domin su farmake mu, ita ma ƙasar Rasha Iran ƙawarta ce, za ta iya ɗaukar wannan makami ta ba ƙasar Iran. Sannan kuma inda hatsarin yake, shi wannan makami na Oreshnik makami ne wanda yake wato ainihin za a harbo shi daga wata nahiya ya kai wata nahiya. Ba wai irin waɗannan long range missile ba ne. Wannan ICBM ne wanda idan za a iya harba shi tun daga kai daga ko'ina na duniya shi zai iya kaiwa. Za a iya harba shi daga gabas ya sauka yamma, daga yamma ya sauka wato ainihin gabas, ko da kudu ya sauka arewa. Wanda daga ƙasar Iran wannan makami zai iya sauka kowane lungu a cikin ƙasar Amerika. Inda wannan ko ba ƙaramar barazana ba ce, kuma babban haɗari ne ga ita ƙasar Amerika matuƙar wato ƙasar Rasha ta ɗauki wannan makami na Oreshnik ta damƙa ma wato ainihin ƙasar Iran.
Inda dai abubuwan da suke faruwa kenan. Maganar gaskiya, daga shekaran jiya zuwa jiya har zuwa yau ɗin nan da muke ciki, ƙasar Rasha tana ci gaba da kai munanan hare-hare cikin ƙasar Ukraine, kuma tana gab da ta ayyana yaƙi akan ƙasar Ukraine, wanda kuma idan ta ayyana yaƙi akan ƙasar Ukraine za ta riƙa amfani ne da wasu manyan makamai waɗanda tun da aka fara wannan yaƙi ba ta yi amfani da su ba. Za mu zuba ido mu gani yadda abubuwa za su kasance. Allah ya sa mu dace.